Murja ta tura wa Abba zazzafan saƙo. Mai wushirya ya bubbuɗe mawaƙin da ya yi wa mala'ika waƙa a TikTok. Wa iyazu billahi, Idris Mai Wushirya ya wani bidiyo inda ya ɗauko wata waƙar da aka yi wa mala'ika Jibrilu, wanda yanzu haka waƙar ita ne take trending a social media, wanda mutane suke ta Allah wadai da wannan abu. Lalle Idris Mai Wushirya ya yi wannan bidiyo ne domin nuna rashin jin daɗinsa, sannan kuma ya kwaɓi mutane da su daina taɓo abubuwan da bai kamata su taɓa ba. Ganan bidiyon inda Mai Wushirya ya yi sharhi kan wannan abu da ya faru, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Jibrilu, dole in maka waƙa saboda ka cancanta.
Mala'ika Jibrilu, dole in maka waƙa saboda ka cancanta.
Eh, mala'ika Jibrilu, dole in maka waƙa saboda ka cancanta, ka cancanta.
To, mu dai tunda dai tun kafin mawaƙan nan su ƙare su lalace, to mala'ika Jibrilu ma ya shiga sawu, an wa mala'ika Jibrilu waƙa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baya barin mutum ba aikin yi. Wallahi nan gaba, nan gaba, billahi lazi har mala'ikan ɗaukar mutuwa sai sun waƙe. Na rantse da Allah. Wannan duniya cike take da maɗauka fansa. Wani in ya zaro wani rashin mutuncin nasa ya lartaba, sai ka rasa daga ina aka bashi wannan haddar. Gwai mala'ika Jibril yake waƙewa kuma yau. Wala nan gaba har mala'ikan gidan wuta sai sun waƙe. Na rantse da Allah. To shi ke to zo ka ji. Ni ko ina ƙungiyar Sanso take da ta Sikiringat take ko ta Sanso ko ta Sikiringat? Wannan lamari ya kamata a bincike shi, a tsaida wa'annan fayafaye. Wannan fefan sidin da ya yo a tsaida shi, dan billahi lazi wataƙila akwai su suna nan ma. Ina jin har mala'ikun gidan wuta yayi wa masu tsaron gidan wuta da masu ɗaukar rai da ma duk ina jin yayi. A'a, in kana Najeriya ka ce labbaika. Wai mala'ika Jibril ya aka waƙe, ni na rasa wani ɗan iska ne ya zauna ya kiɗa gangar. Waƙe waƙen duk ya tashi daga kanmu, ya tashi daga kan 'yan duniya, ya tashi daga kan wannan. A yi masa jinjina. Rama a bar bauta. Mutane, kar ku manta akwai rigunan independence a wannan satin za mu rufe gaba ɗaya. Duk bai buƙata zai mana magana a yanzu, ga number wayar mu nan ya ɗauka ya mana magana. Dan Allah wanda zai siya, wanda ba zai siya ba, dan Annabi Muhammadu a bar kar ya ɗaukan mana wannan number. Amma dai wannan abu akwai abin dubawa yawwa. Kuma na gaya muku wannan karan za mu rufe, a wannan satin za mu rufe, saboda a wannan satin za mu print rigunan kowa da kowa, mu sa suna da komai da hula da komai a dankawa da na gari gari da na kanan gaba ɗaya duka za mu sallame su. Haka mutane, sai mun ji ku. We love you all.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine Murja ta tura wa Abba Gida Gida zazzafan saƙo cikin gaggawa. A halin da ake ciki yanzu haka, Murja ta tura wa Abba Gida Gida saƙo domin kuwa abubuwan da suke faruwa a jam'iyyar NNPP babu kyau. Tun bayan da aka yanke wannan mummunan shari'a a Kano, Murja Ibrahim take ta wallafa bidiyoyi domin nuna goyon baya ga jam'iyyar NNPP ta jihar Kano, wato Abba Gida Gida da jagora Rabi'u Kwankwaso. Lalle Murja ta nuna ƙwarewa da kuma zaƙaƙuranci domin nuna goyon bayanta ga jam'iyyar. Ga nan faifan bidiyon da kuma saƙon da ta aikawa Abba Gida Gida, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Wannan bidiyon da zan yi na yanzu sako ne direct zuwa ga gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Na san da izinin Allah insha Allah zai ga wannan bidiyon nawa. Dan Allah dan Annabi da mutanenka da kai Excellency, dan ya Rasulullahi, ku yayyafa wa zuciyarku ruwan sanyi. Sannan na san kai mutum ne mai tawakali, wannan abin ba zai firgita maka zuciya ba. Sannan na tabbatar ka yi imani da cewa akwai ma mutuwa ga baki ɗaya, sannan akwai samu, akwai rashi. Kuma na jaddada na kuma tabbatar da musuluncinka cewa ka san wannan abun. Yau idan Allah ya so ba ma iya mulki ba, ranka zai iya karɓa. Yau idan Allah ya so da ran naka ma amma baka da amfani, ka gurgunce ko ka kurmance ko kuma ka makance ko dai irin wani haka, something like that, sabida ɗan adam har sai ya mutu ake ga mai halitta a rayuwarsa ta duniya. To don Allah don Annabi, mai girma Excellency, dan ya Rasulallahi, duk ba ma iya shi ba, kwantar da hankalinku, ka kwantar da hankalinka kamar yadda ka buƙace mu da cewar addu'a. Dama tun kafin musan da za mu doso jiya muke yin addu'a akan wannan al'amarin.
Ba komai bane ba a cikin rayuwa. Duk abin da duk wanda raɗaɗin ya taso masa, to don Allah ya tuna wani babban abokinsa ko kuma wata 'yar uwarsa ko ɗan uwansa da ya mutu, to za ka samu sassauci. Har in dai ka tabbatar cewa kowa na duniya mutuwa zai yi, kuma ka tabbatar da cewa an taɓa maka mutuwa mai zafi, to sanadiyar wannan abin da aka yi mana a cikin garin Kano, idan ya zo zai dame ka, ka tuna wannan mutuwar da aka yi ma, abin zai zo maka cikin sassauci. Mulki ne ake yin sa yadda ka san mulkin Fir'auna ma, wallahi al'azim ya fi wannan mulki kamar na Fir'auna. Bambancin su da Fir'auna abu ƙwaya ɗaya ne da ya ce shi ne Allah, shi ne bambancin su, amma wallahi ba su da wani bambanci. Sannan mu duk wata fafutuka da zaka ga ɗan Kwankwasiyya ne, billahi lazi da kuɗin sa yake cirewa saboda soyayya, ba siyan mu suke yi ba, dan Allah muke son su. To albarkar Annabi da Ƙur'ani, darajar wa'annan dattijai da suka kwana a masallatai, wasu mata a cikin gidajen suna addu'a, ku a ganin ku wannan abin gani kuke zai tafi a banza? Wallahi ba zai tafi a banza ba, wallahi azim. A bar tausayi ce ni, amma yanzu na fi tausaya muku fiye da komai a rayuwar duniya. Kwata-kwata kun manta da cewa akwai ranar lahira, akwai hisabi, akwai ranar sakamako, da wace fuska za ku doshi Ubangijinku? Duk a cikinku babu wanda ya isa ya linka shekarunsa, saboda duk kun nufa 50 50, to da mafi wuya ne ku linka shekarunku. Har yaushe wannan rayuwa? Babban abin da yake bata min rai ba ma wannan son zuciya da murɗiyan mulkin bane ya fi bata min rai, renin hankalin da aka yi wa Kano ne yake bata min rai. Wai Kano ce ta tarwatse ta lalace haka? Wai Kano ake wa wannan gidadancin da wannan dabbancin a cikin garin Kano? Wallahi tallahi maza sun kwanta, maza sun kwanta dama. Wallahi tallahi ya kamata a ce har in dai wannan abin ya tabbata, to duk wani babba da yake a Kano kawai ya koma ɗan rawar ƙoroso ko rawar banjo. Wallahi azimi ya fi. Kano guda ake wa irin wannan cin kashin, cin zarafi. Allah wadaran naka ya bada kai, Allah wadaran naka ya lalace wallahi. Sannan a ƙarshe yana tunasar da ku cewa duk wanda ya yi wa ƙaddarar wani dariya, idan tashi ta zo saboda munin ta, kuka za a yi mishi. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ka raba mu da rayuwar namomin daji a Ai wallahi tallahi duk wanda yake a cikin Kwankwasiya, musamman ma 'yan social media, wannan abin ya zo ya faru, wai ka ɗauka wannan abun ba komai bane, au mace au namiji, ka dawo ka ci gaba da harkokinka a cikin TikTok ko kuma a kowane platform da kake, kana nuna kai irin normal ɗin nan ba komai, wallahi ba dan Kwankwasiya bane ba, kuma ƙarya kake yi wallahi. Ko ka zo ka kalli idan mu ka ce dan Kwankwasiya ne, munafiki ne kai, ba dan Kwankwasiya bane. Ai dole ana zalunci, dole ana yin fin ƙarfi. To abin da ya fi Kwankwasiya ma za a iya zalunta ku kuma ku fito ku nuna rashin jin daɗi. Ba wani abun ba komai bane. Kowa ya san cewa an ɓata mana rai kuma an zalunce mu, an cuce mu, amma da izinin Allah ba za su yi nasara ba. Kana social media, abin da ya shafi wannan abin ne ya kamace ka da kai. Yau in kasuwanci ne, ya zama dole za ka yi domin ka je ka ciyo abincinka, ka nemi kuɗinka, ka ciyar da iyalinka. Amma a media for now, ƙarya kake ka ce kana farin ciki a yadda kuma wallahi ba dan. Wallahi tallahi yan Kano, ku saurare ni da kunnen basira ku ji. Idan wannan abin ya faru, kamar yadda in dan arewa ya je kudu ba a ɗaukar shi da muhimmanci da daraja, wallahi sai ta dawo a arewacin Najeriya. Ɗan Kano idan ya je wani state ɗin, wallahi ba za a gan shi da daraja ba, saboda bai san ciwon kansa da yancin kansa ba. Har kuka bari aka yi muku wannan musgunawar a Kano, to wallahi darajar Kano ta faɗi raga-raga a arewacin Najeriya. Su kuma wa'ancan ƙananan karuwan nan da suke ta abu akan wannan abun, ban zo ta kansu ba tukunna. Su mutane ne wanda na yi musu uzuri, karuwai ne wanda ta ƙare musu, an daina neman su, an daina ba su kuɗi. To dama ai mulki ne na wa'anda na masu tsoron Allah ne suke jin tausan wa'anda abun nan da yake faruwa, ba irin su ba. Karuwai ne wanda mazaje sun daina kula su, sun daina ba su kuɗi, ta nan ne za su samu su ci, shi yasa suke ta wannan abun. Wa'annan kar ku damu da su, duk karuwai ne fa suke wannan abun. Ku ga mace ɗaya ta gari a cikin su da take wannan fighting din, babu ita.
Izinin Allah, in Allah ya yarda, sai Allah ya saka mana wannan zaluncin da kuke mana. Kun hana yara bacci, kun hana tsofaffi bacci, kun hana matasa bacci. Wallahi tallahi na zata baban mu bacci yake yi, ina zuwa ni ce da shi, "Baba, lafiya ba kai bacci?" Da ya ce, "Ku je, ku je ku yi bacci." To haƙƙin wa'annan kaɗai, Allah Ubangiji ba zai taɓa ba ku nasara a cikin garin nan ba. Wallahi tallahi ne yanzu idan na san cewa Kano ta fi ƙarfin ku, sai dai a mafarki. Akwai wa'anda ba waya ce a hannunsu ba, tsofaffi, samari wanda suke a ƙauye a gefen gari ba su sani ba. Kun ɗau alhakin su, wallahi sai Allah ya saka muku. Kuma rantsuwa nai, na daina wa maƙiyina kuka, ba akan ku nake zubar da hawaye ba, akan bayin Allah da na suna cikin tashin hankali sakamakon wannan bala'in da kuka ballo. Kuma albarkar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, Kano ta fi ƙarfin ku. Kuma da izinin Allah, insha Allah sai Allah ya saka mana. In kuna da hankali, ko takardun Kano aka ɗauko aka ba ku aka je ku yi zaɓe, wallahi ba za ku zauna a cikin Kano ba. An riga an tsane ku, ba a san ku, an nuna ba a ƙaunar ku, amma kun dirje kun yi. Wallahi ko mulkin Kano kuka samu ko ƙarshe sai dai ku fito ana jifan ku. Wallahi ba ku isa ku fito ku kaɗai ba, kowa yana cikin bala'i, gani yake Allah shi ne mafitarsa, amma gida gida shi ne sila, amma kun ki ganewa. Allah wata ran naka ya lalace.